نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Lahadi, yau, afwan, yau Litinin ko? Yau Litinin muna 13 ga watan Ramadan, hijira 1447 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 2 ga watan 3 shekara ta 2026. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma a wannan majalisi, a wannan masallaci na Jami'ur Rahma da ke nan Kundila a garin Kano. Idan ‘yan uwa ba ku manta ba, muna cikin suratu Ɗaha wacce muka fara ta jiya. Ta wannan sura ta Ɗaha za mu tashi ƙissar Annabi Musa alaihi salam, wanda Alƙur'ani an ce sai da aka ambaci sunansa har sau 136. Da annabawa za ka ga ba wanda aka faɗi ƙissoshinsa da ƙissarsa da faɗi da labarinsa da bayaninsa kamar Musa alaihi salam. Manzo sallallahu alaihi wasallam, duk da darajarsa da matsayinsa a cikin annabawa, sau huɗu aka faɗi sunansa cikin Ƙur'ani, suna na ƙarara, sai dai a ce annabi ko rasul. Amma Annabi Musa alaihi salam, kalmar Musa sau 136 aka faɗe ta. Malamai sun ce hikimar wannan shine ba annabi labarin wato irin gwagwarmayar da ya sha shi Musa alaihi salam, domin a haƙurtar da annabi shi ma irin da abin da zai gamu da shi na damuwa kar ya damu, ga abin da ɗan uwansa Musa alaihi salam ya gamu da shi na gwagwarmaya da fama da Fir'auna da fama da Bani Isra'ila. Wannan shine malamai suka ce hikimar yawaita kawo ƙisoshinsa, kuma don ya zama darasi ga duk wani wanda zai da'awa ya ji irin gwagwarmayar da ya sha. Akwai tambaya kan alaran ya karanto mana ayin, ɗan uwa ya tambaya tun wajen kwana 2 sai in manta cewa wai waye Ibn Kasir. Ya ji ina yawan faɗin sa cewa Ibn Kasir, Ibn Kasir, to waye shi? Ibn Kasir shine al-Imam al-Hafiz. Yana da wannan lambar girma wajen malaman hadisi. In an ce Hafiz, wanda yake da masani, wato masaniya ɓangaren ilimin hadisi. Ana ce mai Imaduddin, turke ginshiki na addini. Abu Fida, wannan alkunyarsa kenan Abu Fida. Sunansa Ismail bin Umar bin Kathir. Wancan kakansa na da shi ya shahara ake kiran shi Ibn Kathir kawai, amma sunan shi Ismail bin Umar bin Kathir Al-Qurashi ad-Dimashqi Ash-Shafi'i, wato Ainihin ba Shafi'i ne wajen mazhabarsa kenan. Wuli da an haife shi shekara ta 71 min al-hijra, ko kuwa wato wa sabomiya nake so in ce, shekara ta 701 da hijira aka haife shi. Sannan wa tufiya ama a sabomiyatin arba wa saba'in, ya rasu shekara hijira tana 774, kaga shekararsa 73 kenan a duniya. A cikin wannan shekaru Allah ya bashi wannan hidima da ya ma musulunci da rubuce-rubuce. Malami ne muhaddis, malamin hadisi kuma faƙihi, malamin tarihi ne shahararre fitacce a cikin malamai na duniya. A shi yasa ma ya wallafa littafinsa mai suna Albidaya. Duk malamai masu karatun tarihi sun san wannan littafi. An haife shi ne a Siriya, ya girma a Dimishka, ya yi almajirci wurin manya-manyan malamai. Daga cikinsu akwai Ibn Taymiyya da Imamu Zahabi, Allah ya masa rahama. Ya shahara da sunan littafinsa tafsir ibn, wato tafsirul Qur'anil Azim. Ana cewa tafsir Ibn Kasir kawai, wanda shine a gabanmu, shi muke karantawa. A abin da yasa na fi dogaro da shi, saboda na ga duk tafsiran da aka rubuta a baya kusan daga ciki suke ɗaukowa. Manyan tafsirai biyu da suka gabace shi, kamar wato ainihin tafsiri na Ɗabari, Imamu Ɗabari, shi ne wanda yake da Jami'ul Bayan an Ta'awil Ayil Qur'an, shi ne marigayensa wanda shi aka haifai shekara ta 224 da hijira, ya yi wafaci shekara 310. Ɗabari kenan. Shi yasa tafsirinsa za ka ga da isnadi, haddasana fulan, akhbarana fulan, din zai kawo hadisai, kuma yadda ya kira hadisin tafsirinsa jami, lallai jami ɗin ne. To sai wanda yake gabansa shi ma Ƙurɗubi, Imamul Ƙurɗubi, wanda shi kuma ya rasu shekara ta 671, mai tafsiri Aljami'u li Ahkamil Qur'an. Waɗannan su ne gabansa. Wanda kana muraja'a na tafsirai, wanda in ba waɗannan ba, to za ka ga galibi suna ɗauka daga Ibn Kasir. Shi kuma tafsirinsa ya shahara da ana cewa wato tafsiri ne bil ma'thur, zai kawo aya ta fassara aya, ya kawo hadisi, ya kawo magana magabata. Wannan ya fi shahara da shi. Wannan shine Ibn Kasir wanda muke karanta tafsirinsa, muke tsatsama abin da za mu tsama, domin karanta shi harfan bi harfin ba zai yiwu ba. Wani wurin sai ya kawo wajen hadisai kusan 10, shi ma yana bayanin matsala ɗaya, ya kawo ƙisoshi a cikin saƙon da suka inganta, akwai wanda ba su inganta ba. Wani bin ya kawo Isra'iliyat, shi ma da kanshi ya ce wannan Isra'iliyat ne, ba maganganu ne da za a dogara da su ba. To nan muna ɗan tsatsaman abin da za mu karanta gwargwadon fahimtar mu. Dan shi tafsiri, ‘yan uwa, wata gona ce babba, wani fage ne babba. Idan ka je kana karanta littafan tafsiri, za a yi maka bayanin lugha, a lugan ma a ce sarfu, nahau, balaga, badi. Wannan ɓangaren lugha kenan. In aka zabura aka tafi aka yi ta wannan, sai ka ce me ake magana. In aka tafi ɓangaren ayatul ahkam, kamar shi Ƙurɗubi, nan da nan yau za mu karanta maganar sanda ta Annabi Musa da aka bashi. Ƙurɗubi da ya zo yana bayanin sanda, ya tafi yana bayanin hukunce-hukuncenta, za ka yi mamaki da amfanin sanda, sai ka yi mamakin inda ya bazama ya tafi. A haka malaman tafsiri suke. Haka in ka zo ɓangaren hadisi, fassara Ƙur'ani da hadisi, haka za ka yi tafto bayani ne dogo mai faɗi, wanda su ana ma mutane karatu gwargwadon da za su fahimta. To shi muke ɗauka muke yi. Allah ya gafarta ma waɗannan malamai, ya masu rahama, Allah ya ba su ladan abin da suka yi na yi ma addini mu hidima. Na'am, akramaka Allah, karanto mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وهل أتاك حديث موسى؟
إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Barakallahu fik. Allah maɗaukaki ya ce wa hal ataka hadisu Musa, shin labarin Musa ya zo maka? Izra'a naran, lokacin da ya hangi wata wuta. Faƙala li ahlihim kuthu, ya ce ma ahalinsa, iyalansa, ku zauna, inni anastu naran, lallai ni na hangi wata wuta, la'alli atikum minha biqabasin, lallai na iya wato akwai yiwuwar in zo maku da wani abu na garwashinta, au ajidu alan nari huda, ko kuma in sami wata shiriya wato a wurin. Abin da yake nufi da shiriya, wato in sami mai nuna man hanya wacce zan bi in tafi. Wannan ƙissa kamar yadda muka ji can mun ɗan taɓa ƙisar Annabi Musa kaɗan a cikin suratu Maryam. To a nan wurin za a kawo ƙisarsa da faɗi. Ibn Kasir ya ce min ha huna shara'a tabaraka wa ta'ala fi zikri qissati Musa. Daga nan ne Allah Maɗaukaki ya fara ba mu labarin ƙissan Musa, kamar yadda muka ji aka ce manzo wa hal ataka hadisu Musa, wannan annabi ake gaya ma, shin ko labarin Musa ya zo maka? Wa kaifa kana ibtida'ul wahyi ilai, yaya wahayi ya fara zo ma Musa alaihi salam, wa taklimuhu iya, yaya Allah ya masa magana. Wa zalika ba'da ma qada Musa al-ajala alladhi kana bainahu wa bain sahrihi bi ra'ayatil ghanam. Wannan wahayi yayi Allah ya magana da shi ya faru ne bayan ya gama lokacin da ya ɗiba da surukansa can inda ya je kiyo a matsayin sadaki shekara 8. Aka ce in ya cika 10 babu laifi, kamar yadda muka ji kisar a baya. Bayan gama wannan kiwo ya ɗauko matarsa ya taho, shine nan ake so a ba mu labari. Wasara bi ahlihi, ya taho da ahalinsa daga inda ya kiyo kenan can, wato ya taho ƙasar da aka haife sa ita ce Masar. Qasidan biladi Misr ba'da ma dalat ghaibatu anha aksara min 10 sinin. Ya dawo ƙasarsa ta haihuwa Masar bayan tsawon lokacin da ya ɗauka shekara 10 bayan nan. Wa ma'ahu zawjatuhu, a wannan tahowa da ya da matarsa tare da shi. Fa adalla ɗariƙa, sai ya ɓata hanya, hanyar da ya taho daga inda ya taho sai ya zama hanya da zai zo Masar ya sami wato hanya ta ɓace masa. Wa kana lailatun shatiyatun, daren da ya taho dare ne mai sanyi. Wa nazala manzilan baina shi'abin wa jibalin fi bardin wa shita'in wa sahabin wa dhulamin wa dababin. Ya taho ga duhun dare, sannan ya sauka tsakankanin wasu duwatsu, ga sanyi ga kuma ainihin giragizai, ana an yi duhu. Ka san wancan ariyar idan aka yi ruwa, ruwan sai bayan shi sai sanyi ya biyo. Da wannan daren an yi wato sanyi, sanyin kuma ga giragizai wanda suke ƙasa-ƙasa duk sun rufe gari ya yi duhu. A wannan lokacin wa ja'ala yaqadahu bi zindin ma'ahu liruya, wato ainihin a liyuriya naran kama jarar lahul ada. Sai ya ɗauki irin abin da ake kunna wuta, ana ɗaukan wasu itatuwa a haɗa ana ƙyastawa, ko a ɗau dutse da dutse ana ƙyastawa har a sami wuta. To ya ɗauki wannan yana ta wannan ƙoƙarin. Wa ja'ala la yaqdahu shay'an wala yakhruju minhu shirarun wala shay. Yana ta ƙoƙari wuta ta kunna, suna fama da sanyi, ga mukumukun sanyi, ga duhun dare, su sami haske na wannan wutar kuma su sami ɗumi. To yana cikin wannan yanayin fa bainama huwa kazalika iz anasa min janibi turi nara.
Kwatsam yana wannan yanayin sai ya hangi wata wuta can jikin wani dutse, wato dutsen Ɗur kenan. Ai zaharar lahu narun min janibil jabal. Sai wani haske ya bullan masa a wannan gefen dutsen, allazi hunaka an yaminihi. Dutsen yana ta damarsa a tafiyar da yake, sai ya hangi wannan haske, a tsammaninsa shi wuta ce. Wa qala li ahlihi yubashshiruhum, nan take sai ya ma iyalansa bushara cewa inni anastu nara, lallai ni yanzu na hangi wata wuta, wato ga ta can, shi a fahimta sauta ce. La'alli atikum minha biqabasin, ta yi in zo maku da garwashi na wuta a wannan lokacin, aw ajida alan nari huda, ko kuma in naje wurin wannan hasken wutan in sami wani ne in tambaye shi ya nuna man hanya inda za mu tafi mu je inda muke so mu je. Wannan a wata ayar Allah ya ce la'alla kuma, wato a lokacin ce au jazwatan minan nari, ko in sami dai wani garwashi na wuta, la'allakum tasqalun. Wannan abin da ya faɗi kenan a wannan lokaci, haka yayi tsammani wani haske, wato wata wuta ce, ko ya ɗauko garwashi su zo su ji ɗumi, ko kuma a wurin wutar da wani ya masa tambaya ina hanyar da za mu bi mu fita. Wannan a cikin waɗannan ayoyi za mu ga cewa wato Allah ya buɗe wannan ayoyi da tambaya ma shi manzo sallallahu alaihi wasallam, shin ko labarin Musa alaihi salam ya zo maka? Wannan an yi ne don a jawo hankalin mu masu saurare, masu karatu, mu san kima da daraja ta Musa alaihi salam. Domin shi kan shi manzo sai da aka tambaye shin labarin ya zo ma? Ka san labarin za a baka aka fara tambayar ka, shin ka taɓa jin labarin kaza? Kan a baka za ka fi mai da hankali, kawai a ci gaba da baka. To haka aka gaya ma manzo don a nuna girma da kima ta Musa alaihi salam kafin a bashi ƙissar Musa alaihi salam. Sannan a cikin ƙissar za mu ji yadda ya girmama matarsa, aka kira ta ahali, ya ce ma matarsa ta saurara, za shi ya samo wuta da za su ji ɗumi. Ashe ka ga mata girmama ta ake, mutunta ta ake, ba wulaƙanta ta ake ba. Kuma ku dubi can sai da ya shekara nawa yana kiwo don ya sami mata. To kaga ashe aure, ‘yan uwa, ba abu ne na wasa ba. Ka ce kana son aure baka tafi neman sadaki ba, kawai ka zauna kullum kai kenan Allah ba ni mata, ba ni mata, sai ka haɗa da neman sadaki. Ka tafi kai sana'a, kai kiyo, kai noma, kai gwagwarmaya wajen nemo sadakin da za ka yi aure. Kuma in ka auri mata ka girmama ta. Yasa za ka ga ko yanzu Larabawa da wahala saki mace, saboda auren wahala yake, gwalagwalan da zai kawo na sadaki da furnitures da zai na ɗakin na gidan da waye da waye, ya za a in aka ba shi mace ya sake ta? Ai kuwa yau saboda kawai aure ya zama sadaka, da kaje kamar nema ake a tura maka, shikenan a baka wata ɗaya wata biyu ka sako 'yan mutane. Wannan wulaƙancin bai dace ba. Mace daraja gare ta ga ƙima da ƙima babba, gashi mun ji. Sannan wato ainihin mun ji labarin ya fita ne lokacin sanyi, kuma lokacin da ake buƙatar a ji ɗumi, ya gamu da irin wannan yanayi, inda za mu gane annabawa mutane ne su ma, duk abin da ake gamuwa da shi na wahala suna gamuwa da ita, irin wahala wacce ɗan adam ke sha haka dan su zama ababen koyi. To me ya ci gaban ƙissar? Me Allah ya ce?
فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Na'am.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Na'am.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى تسعى.
Na'am.
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce falamma ataha, yayin da ya je mata waccan wutar da ya hanga shi a fahimtarsa, nude ya Musa, sai muka yi kira muka ce ya Musa, inni ana rabbuka, lallai ni Ubangijinka ne, fakhla'na alaika, ka tuɓe takalmanka, innaka bil wadi al muqaddas duwa, lallai kai kana cikin wani wadi mai tsarki na duwa. Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, ni na zaɓe ka saboda risala da manzanci da zan baka, fastami' lima yuha, ka saurara zuwa ga abin da za a yi wahayin shi zuwa gare ka. Innani ana Allah, lallai ni ne Allah. Waje wannan magana fa, la ilaha illa ana, babu abin bautawa bisa cancanta sai ni. Fa'budini, ka bauta man, wa aqimi salata li dhikri, ka tsaye da sallah domin tunawa da ambatona. Inna sa'ata atiyatun, lallai kiyama za ta zo, akadu ukhfiha, sannan na yi nufin in ɓoye ta ne, litujza kullu nafsin bima tas'a, domin a sakan kama kowace rai da abin da ta aikata. Wala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, kada wanda bai imani da ita ba, wata ba hawa ya bi son zuciyarsa, to kada ya sha makance ka, kada ya hana ka bin wannan wato ainihin hanya ta daidai, fatar da sai ka halaka, ko kuma ya sa ka ka ƙi imani da ita tashin kiyama, wannan sai ya sa fatar da sai ka halaka. To waɗannan ayoyi su ne na farko da muka ji na abin da aka gaya ma Musa alaihi salam, wanda yake kai tsaye za mu ga iko na Ubangiji. Yasa ake ce ma Musa kalimullahi. Eh, nan falamma ataha ai annara kenan, waqtaraba minha, wannan wuta da ya hanga yayin da ya je inda take ya kusance ta, nude ya Musa, sai aka kira aka ce ya Musa, kamar yadda ya zo a wata ayar ko nudiya min shaɗi ilwadil aymani fil buqatil mubarakati min ash-shajarati, eh an ya Musa, eh ya lokacin da aka kira shi a wannan kogin ko wannan tafkin kai, min shaɗi'il wadi, a gefen wannan wadi ɗin, wato al'aiman ta ɓangarensa na dama, fil buqatil mubaraka, a wannan wuri mai albarka, min shajarati, wanda yake da bishiya a wurin, an ya Musa, muka ce ya Musa, inni ana Allah. Kaga can da sunan uluhiyya kenan, inni ana Allah. Anan ko sai ce inni ana rabbuka, ni ne Ubangijinka. Kaga duka ababen biyu sun zo, kalmar rabbu da kalmar ilahu duk sun zo. Can cewa yayi inni ana Allah, nan ko sai ya ce inni ana rabbuka. Duka waɗannan biyun tare suke, rabbu alkhaliqu kenan ko, ilahu kuma wanda ake bauta ma, ni ne Ubangijinka mai kowa mai komai, kuma ni ne Allah wanda ake bauta ma ni kaɗai. Abin da ya gaya mashi kenan. Fakhla ana alaika, ka tuɓe takalmanka, innaka bil wadi al muqaddas duwa, kai kana wani wadi, wani wuri mai tsarki, shine duwa, sunan wurin kenan. Ka san ana ma rafuka da koguna da wadi ana yi masa suna ko? Abin da ya gaya masa kenan, wato duwa aka ce wani wuri ne, ismul lil wadi, suna ne na shi wannan wadi ɗin inda Musa ya hangi wuta ya je, ashe wannan wutar ba wuta ba ce, haske ne. Haske wani yanki ne na hasken Ubangiji ya ɗan bayyana kaɗan. Musa ya hanga ya je, ashe Ubangiji ne zai ba shi saƙo, zai ba shi wahayi. A wannan lokacin shine Allah ya gaya mashi wa ana ikhtartuka, ni na zaɓe ka. A wata cikin al'araf Allah ce inni stafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami.
Lallai ni na zaɓe ka akan mutane, sauran mutane na zamaninka, da manzanci na da zan baka, wa bi kalami, kuma da zance na da zan da kai babu tafinta. Musa alaihi salam yana da matsayi ko bai da shi? To ba za ka san matsayin annabawa ba sai ka karanta Qur'ani, ya karanta sira tasu, wanda yau ake nesantar da yaranmu. Kaga yara ba a karanta musu sirar annabawa, sirar manzanni, amma labarai na duniya dina kwakwalwarsu, na 'yan ƙwallon duniya, na 'yan fina-finan duniya, 'yan fitsarar duniya da kafiran duniya duk sun sani. Amma annabawa masu wannan daraja, annabin Allah, Allah ya kira shi ce zo, ya je ya ce ni ne Allah Ubangijinka, na zaɓe ka da manzanci na. Wannan magana ce babba, ‘yan uwa, matsayi ne babba. Shi yasa Annabi Musa yake cikin ulul azmi minar rusuli, manya-manyan annabawa masu matsayi. Sai Allah ya ce fastami lima yuha, saurari abin da za a yi maka wahayi da shi. Ga wahayin nan shine innani ana Allah la ilaha illa ana. Wahayin farko kenan, saƙon farko, wato magana ta Allah ya ce shine Allah kuma shine abin bauta shi kaɗai. Wanda shine abin da aka aiko don manzanni da shi kenan. Kowa an aiko cewa ka je ka gaya masu ba abin bauta sai ni, ba abin bauta. Wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an ya'budullah wastanibu tagut. To zaka ga a nan shine ci innani ana Allah. Ka dubi lafazin, yan uwa, babu wani shamaki, babu wani lafazi da miri na nuna a'a, innani ana Allah, ni ne Allah kai tsaye. Sannan la ilaha illa ana, ba wani abin bauta sai ni. To me yasa Yahudawa yau suke ɓannar da suke yi? Me yasa Kiristoci suke yi? Mun yi magana Annabi Isa alaihi salam a baya. Wallahi ga Qur'ani nan, shiriya ƙarara, komai dalla dalla. Allah mun gode ma da ka azurta mu da Qur'ani, ka azurta mu da manzo, ka azurta mu da shiriya. Shine Ibnu Kasir shi ma ya ce awwal wa haza awwal wajibun alal mukallafina an ya'lamu annahu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Ibn Kasir ya ce wannan shine farkon wajibi akan mukallafai, namiji ne ko mace, farkon wajibin da ake neman ƙarshe kenan. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi. Farkon abin da ke wajaba akan mukallafi ya inganta imaninsa. Inganta imani ko shine ai ka san Allah ko? An ya'lamu annahu la ilaha illallah. Sani ba abin bauta ta cancanta sai Allah. Wahdahu, shi kadai yake, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Shi yasa sai Allah ya ce fa abudini, ka bauta man. Ay wahidini wa qim bi ibadati wa qum bi ibadati min ghairi sharikin. Ka tsaya da bauta man ba tare da tara ni da kowa ba. Sai abu na biyu ya zo wajen umarnin wa aqimis salati li zikiri. Ka tsaye da sallah domin ambato na. Sallah gaba ɗayanta ambato ce, shi yasa ake kiranta azzikir. Sallah ba? Ay min takbiri ila taslimi. Zaka ga duka ai zikiri ne. Dan kana ce Allahu akbar ba ambata Allah ba ne? Fatiha an ka kama ta duk ba ambata Allah ba ne? Ba zance Allah ba ne? Kai kabbara, ruku'u, sujuda, duk sallah ƴan uwa tana cikin manya-manyan zikiri. Shi yasa ya kamata ka tsaya ka koyi sallah yadda take kuma ka riƙa yin ta yadda take. Ma'anahu aqimis salata inda zikrika li. Ka tsaye da sallah lokacin da ka tunani. Wai wannan ana kafa hujja da wannan ayar da wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin Anas. Ya ce wato manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce izara qada ahadukum anis sala. Idan ɗayan ku yayi gyangyaɗi ko yayi bacci ake nufi gabarin sallah, bai sami ba, bacci ya kwashe shi, au gafala anha, ko ya gafala wani abu na duniya, ka sabuwa suna gafalar da ɗan adam ko? Eh, wani abu ya ɗauke mai hankali na tashin hankali ko na damuwa, ya zama lokacin sallah ya wuce. To daga baya ya faɗa ku, sai annabi ya ce falyusalliha iza zakaraha. To ya sallace ta sadda ya tuna ta. Eh, fa inna Allah ta'ala qala, sai annabi ya kafa hujja da wannan ayar. Domin ga abin da Allah ya ce wa qimis salata li zikiri, ku tsayi da sallah da ambato, wato game da tunani. Kun sallah asuba Baka yi ta ba kuma sai bayan rana ta huɗu. Wannan ganganci ne ko kuwa? Ba irin wannan ba ne wanda za a ce ya yi bacci ya kwashe shi, wannan ga daban ne. Ka gaji, kila ka yi tafiya, a'a, ka yi wani aiki na gajiya, ka zo ka ɗan kwanta za ka huta, sallah azahar bacci ya kwashe ka, sai la'asar ka farka. Wannan kaga da uzuri, kuma ba kullum ba, an gane. Amma kullum ba za ka kwanta ba dare sai can tsakar dare, sannan ka kwanta kai ta bacci. In ka tashi ka kawo mana wannan hadisin, wannan hadisin ba hujja ba ne a kanka. Wanda ya bacci game da wata sallah ko ya manta ta bai yi ta ba, sai annabi ya ce kafara ta ita ce sallace ta idan ya tuna ta. Sannan annabi ya ce la kafara ta laha illa zalik, ba wata kafara a ce ramuwa zai. Misalin da na yi, sallah azhar ce, wani dalili yasa bacci ya kwashe ka, ba kai sami sallah azhar ba har la'asar, to ba ramuwa za ka yi ba. Ko kuma baccin ya kwashe ka har magariba, rana ta faɗi, to a sannan za ka sallaci azhar da la'asar, kuma ba ramuwa ba ce. Dan sannan ka tuna, sannan ka iya tashi, ko kuma sannan ka tuna ta kamanta, wannan ba za a ce za ka rama ba, saboda wannan hadisi da annabi ya kawo kuma ya kafa hujja da ita wannan aya, wa aqimis salata li zikri. An gane da kyau. Sai Allah ya ce inna sa'ata atiyatun, lallai tashin kiyama yana nan, qa'imatun la mahalata, ba makawa, tabbas kiyaman nan za ta zo. Eh, ba makawa. Sai Allah ya ce akadu ukhfiha, na yi nufin in ɓoye ta ne, ita tashin kiyama, wato ɓoye ta saboda in aka bayyana ta tashin hankali ne. Sai Allah ya ɓoye mana ita domin kowa ya ta aiki, ta aiki tuƙuru. Ku duba, hatta Jibrila ya zo yana ma annabi tambayoyi iri-iri, duk annabi ya amsa masa, sai wannan ya ce akhbirni an sa'a, ya ce me mal mas'ulu anha bi alama min sa'il, mai tambayar bai fi wanda ake tambayan bai fi shi mai tambayar sani ba. Eh, ma'ana da Jibrilu da shi duk ba su sani ba. Annabi bai sani ba, Jibrilu bai sani ba, saboda ita kiyama Allah ya ɓoye ta lokacinta. Inni akadu ukhfiha min nafsi, kamar yadda ya zo a wata ruwaya. Eh, Allah ya ɓoye ma kanshi, shi kaɗai ya san tashin kiyama shi za ta faru. Sai dai asharat nata, alamomi da aka gaya mana cikin hadisai suna nan da manya-manya, wanda daga su he tashin duniya. Akwai kuma ƙanana suna nan suna ta faruwa. Shi kanshi zuwan manzo alama ne na tashin kiyama ƙarama, saboda daga shi kuma ba wani manzon. Ko tsagewar wata, yawaitan mata, ga duk abubuwa ga sunan, rasa ƙarancin masu amana, suna nan abubuwan tashin kiyama da yawa ƙanana, wasu sun faru, wasu suna ta faruwa. Eh, Allah Ubangiji ka sa mu ga da kyau. Ita wannan rana ta tashin kiyama, ƴan uwa, tana cikin imaninka da ita da yadda da ita, ita zai sa ka shiga taitayinka, ka shiga taka tsantsan da za ta zo, kuma za a yi bincike kowa, kuma binciken nan ba wanda zai tsaya maka. Eh, aikin ka na ƙwarai shine in dai matsayin iyaye a wurin ɗa, ɗa a matsayin iyaye, mata a wurin miji, ba kowa ta kan shi yake nafsi nafsi. Ashe kaga sai mu kula, wannan tashin kiyama atiyatul la raiba fiha, ba makawa za ta zo. Eh, amma Allah ya ɓoye ta har mala'ikunsa na kusa da annabawansa da manzanni, duk ba wanda zai ce maka ya san tashin kiyama ranar da an dai ce ranar Juma'a za a yi, amma wace Juma'a ce sai Allah ne masani. Eh, Allah ka samu ga da kyau. Allah kar ka kai mu ma wannan lokaci. Qul, a wata ayar Allah ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah, ce ba wanda ya san a cikin sammai ko a ƙasa gaibi sai Allah. Sannan a wata ayar Allah ce saqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa bagata. Ilimin sanin wato kiyama yaushe za ta tsaya yayi nauyi ga sammai da ƙasa, su kansu duk ya musu nauyi. Sama bata sani ba, ƙasa bata sani ba. Allah ya ce la ta'tikum illa bagata, ba za ta zo maku ba yan uwa sai bagatatan. Ah, ya kuma mutuwan nan yan uwa, ai ita ma tashin kiyama ce ta farko. Yau yadda mutuwan nan yana cikin alamun tashin kiyama, mutuwar fuji'a, kwatsam kawai ka je an cewa ne an kwanta da shi lafiya ya mutu, an wuni da shi lafiya ya mutu.
An tafi mota ta kwaran kwatsame sun mutu, jirgi ya ƙone da su. Duk ba haka ake ta ba ne? Wanda fa duk mutuwan nan ta zo mai shi fa kiyama shi ta farko ta tsaya, ƴan uwa. An ɓoye ta, mai hikimar ɓoyewan? Litujza kullu nafsin bima tas'a. Dan a sakan kama kowace rai da abin da ta aikata, mai kyau da kyau za ta gani, mara kyau za ta ga rashin kyanta, kamar yadda Allah ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Cikin suratul Zalzala Ibn Kasir ya kawo wannan ƙarin fassarar nan wurin. Kowace rai za ta ga abin da ta aikata, shine wanda ya aika, wato wacce ta aikata aikin alkhairi daidai da misqala zarra. Zarra, nauyin zarra wacce take baka iya ganin ta kilhe da na'ura. To a ranar na alkhairi bawa zai ga kayan shi, ba za a ɓoye komai ba. Haka nan na sharri shi ma haka zai ga kayan shi. A wata cikin suratul Dur Allah cewa innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Kadai ku sani za a sakan kama ku abin da ku kasance kuna aikatawa, ba za a ɗau aikin wani a ba wani ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Kowa abin da shi zai gani. Allah ka samu ga da kyau. Wannan karatun muka duba za mu ga cewa yana so mu, wato ana so ne mu fahimci a ayyuka, ‘yan uwa, na alkhairi in kai kanka kai mawa, na sharri ma in mutum yayi kan shi mawa. Sannan sanin waɗannan rukunai wajen guda uku da aka gaya mana, wanda aka gaya ma Musa alaihi salam, ya kamata mu kiyaye su. Ababen da aka fahimta cikin wannan ayoyi, tafiyar Musa alaihi salam da ya yi domin nemo haske ko wani garwashi na wuta domin ya sami jin ɗumi da shi da matarsa, wannan ya tafi neman haske na nan duniya na wuta wanda zai amfani shi a nan duniya ya ji ɗumi, kila su dafa abinci ko su ga haske na duniya. Sai ya tafi neman haske na duniya, sai ya sami haske na shirya da hasken imani. Sai ya sami haske na wahayi, wanda wannan hasken shi ya haskaka masa zuciyarsa da haske na imani, wanda ya tafi neman wato ya sami a nuna masa hanyar da zai biya ƙaraso Masar, sai ya sami hanyar da za a nuna mai zuwa gidan aljanna. Akwai alherin da ya fi wannan? Ka tafi neman ko za ka gamu da wani ne, ina zan bi in tafi in je Masar, ko kuma ina ɗumi mu zo mu ji, sai gashi ya je ya sami haske na wahayi, hasken imani, hasken shiriya, hasken da shi za a je aljanna. Akwai riba da tafi wannan? Annabi Musa ya yi abin da ake ce magamdakatar ne ko? Eh, ka tafi kana neman 10,000 sai ka samo miliyan 10. To shi ya fi wannan, ba ya fi biliyan, ya fi tiriliyan abin da ya samu a wannan wurin, tunda wanda ya je haɗu da ubangijinsa ya yi magana da shi kai tsaye, babu tafinta, ‘yan uwa. Sannan wato zaɓen da Allah ya yi ma Musa da manzanci da ya masa magana kai tsaye, wannan wato ainihin wani matsayi ne da Allah ya ba Musa wanda ya cancanci godiya. Aiko Musa ya gode ma Allah. Ku dubi ƙalubalen da ya ta gamuwa da shi, ya taɓa sassautawa? Akwai abin da bai ba. Ai ba ƙalubale irin kangararre Fir'auna a ce ka je ka tinkare. Amma Annabi Musa bai ce a'a ba, haka ya tafi. Shi yasa ya yi godiya akan ni'imar da ya samu na Allah ya yi masa manzai, wato ya zama manzo, aka aiko mai da wahayi, Allah ya magana da shi kai tsaye, ya zama mai godiya kenan ko? Yana daga cikin manufofin shari'a da Allah ya saukar mana, ‘yan uwa, shine ya zama cewa a sami ta shari'a ta musulunci natsuwa take ƙarawa. Annabi Musa da ya je yana tsammanin haske na wuta, sai ya sami hasken wahayi. Daga nan me ya zama samu? Natsuwa ya ƙara samu, ya sami natsuwa da kwanciyar hankali. Da yana cikin tashin hankali, ina zai bi, ina zai tafi, ga duhu, ga sanyi. Daga nan shikenan ya sami ƙarin natsuwa a cikin zuciyarsa. Sannan wannan kuma yana nuna mana ambaton Ubangiji. Duk wani sanda kake ambaton Allah, to zai ƙara maka natsuwa a zuciyarka. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Shi yasa ake so kullum kar bakinmu ya bushe da ambaton Allah. Zikiri, shiga gida, fita gida, shiga kasuwa, kwanciya bacci, na safe, na maraice, Karatun Ƙur'ani, sallah ta nafila, ta farilla, waɗannan duk su ne za su ƙara mana natsuwa. Shi yasa sai aka sa shi yayi sallah dan ya tuna Allah. Bayan an gaya masa tauhidi, to saka ce kuma yayi sallah, dan a cikin sallah akwai tuna Allah. Sada ka zo kana sallah, natsuwa kake, kana na ganawa da Ubangijinka. Domin fahimci wannan, sannan tabbatar da sifar zance ga Allah. Allah yana magana, gashi yayi da Musa kai tsaye. Saboda haka Ƙur'anin nan da ke gaban mu zancen Allah ne. Mun gane da kyau. Cikin abin da muka samu cewa farkon wahayi da aka yi ma Musa alaihi salam ya ƙunshi wasu rukunai na imani guda uku: tauhidi da nubuwa tare. Mun ji inda ya ce mai, "Ni ne Ubangijinka, ka bauta man." Kuna ganewa? Na biyu sallah, rukunin sallah da aka ce tsaye da sallah, kaga rukuni ne ko? Sai magana kiyama, wato sa'a da aka yi mai bayani, maganar tashin kiyama. Waɗannan manya-manyan rukunai wajibi mutum ya kiyaye sun. Ka kiyaye su, shikenan imanin ka zai kyau. Sauran abubuwa, a ce kai zakka sai ka sami kuɗi, zuwa haji sai kana da kuɗi, ana fahimta? Amma imanin ka da tauhidin ka tsakaninka da Allah, da yadda ka da manzancin manzo, da kuma sallah ta biyo baya, sannan da yadda ka da za a yi tashin kiyama, kai ta shiri dan ranar, kai ta nisanta tsoron abin da zai faru a ranar. Wannan shi aka tattara aka gaya Musa alaihi salam. Sannan sai kuma wato jan kunne akan nisantar duk wata ɓata, wani abu da zai kai ka ga ɓata, to lallai mu nisance shi. Malam cikin malamanmu da suke bayani na tafsiri da abin da ake fa'idanta cikin tafsirin, wato Dr. ko in ce Professor Muhammad Sani Umar, ya ƙara ƙarƙashin wannan, ya ce wannan yana nuna gargaɗi ga karanta littattafai na ɓarna da fina-finai da ake saurare na ɓarna, duk suna ƙarƙashin nisantar da wani abu da zai kai ka ga ɓata. Duk abin da zai kai ka ga ɓata, to lallai kai ma ka nisance shi. Saboda me? Faɗin cewa fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha. Wanda duk bai imani da tashin kiyama ba, to kar ka yadda ya toshe ka ya hana ka kai imani da ita ɗin. Wannan fina-finan da wannan social media ɗin da kayan fitsara da abubuwa da ake karanta na ɓarna, to suna iya toshe mutum wajen yin imanin shi da tashin kiyama. Kamar idan ka shagaltu da su, yaushe za ka yi abin da Allah ke so? Yanzu abin da ake ma mata fina-finai, a ce dare 60, dare 90. Kaga dare 90 fa haka za ta ta bi fa, kullum sai ta saurara, ba ta je ta zikiri ba, ba ta yi sallah ba, ta karatun Ƙur'ani ba. Kai kuma namiji, tun da kai baka da lokacin kallon dare 90, kai kuma an haɗa ka da waya gyam, sai ka ga mutum yana tafiya ma waya ce, kuma ba wai karatu yake saurari ba, a'a, wani abu ne yake bibiya dole. Kuma su masu abin in sun yi, gobe za su ƙara turowa, jibi za su ƙara, shikenan. Waɗannan abubuwa suna cikin ababen da za su toshe ka ga barin imani da tashin kiyama da kuma kai ka ga halaka fatar da. Saboda haka yana cikin abin da ake bayani. Sai bayanin hikima ta ɓoye ita tashin kiyama da ba faɗa mana ba, saboda me? Akwai hikima a ciki. Mai aiki zai ta aiki tuƙuru saboda dacewa da wannan rana. An fahimta da kyau? To karanto mana ayoyi na gaba za su shiga ko?
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Na'am.
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Na'am.
قال ألقها يا موسى.
Na'am.
فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Na'am.
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa. An ci gaba da magana kenan ko? Eh, an umarce shi ga abin da zai na farkon wahayi, sai Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Allah ya ce menene a hannunka na dama ya Musa? Menene a hannunka na dama? Allah bai sani ba? Ya sani. Kun fahimta? Qala hiya asaya atawakkau alaiha. Ita abin da ke hannuna na daman nan sanda ta ce, Atawakkau alaiha, nakan dogara da ita, wa hushu biha ala ghanami, nakan karkaɗo ma dabbobi na abinci, waliya fiha ma'arib ukhra, kuma ina da wasu buƙatun na daban da ita. Qala alqiha ya Musa. To yanzu jefar da ita ya Musa, sakatta jefar da ita wannan sandar taka. Falaqaha fa iza hiya hayyatun tas'a. Sai Musa ya bi umarni ya yadda ita. Fa iza hiya hayyatun tas'a, sai gashi kwatsam ta zama macijiya tana tafiya da sauri. Ala ya ce khuzha, to kamata, wala takhaf, kar ka ji tsoro, sanu'idu hasirata halula, za mu mai da ita yadda take farko. Kun ji fa wannan duk tsakanin Musa alaihi salam da Ubangiji ake ta wannan magana. Wannan kaɗai ya isa ka san matsayin Musa alaihi salam, sannan ka san matsayin manzo shi kuma da aka ba shi labarin. Mu kuma al'umman muka san matsayin mu akan sauran al'ummomi da mu muke karanta wannan labarin. Eh, kar ka yadda ka zubar da wannan darajar. Kana al'umman manzo amma ka bar hanyar manzo ka tafi kai ta barna. Wannan ni'ima yanzu karatun nan kaɗai akwai ni'ima da tafi shi. Ka ji kana karanta labari kai tsaye annabin Allah, manzon Allah da ubangijinsa suna magana, yana ce yi kaza, yi kaza. Mu kuma an kawo mana shi cikin Qur'ani muna karantawa da harafi ɗaya lada 10. Wama tilka bi yaminika ya Musa, ko menene a hannunka na dama ya Musa? Ka duba fa, Allah ke gaya Musa wannan fa. Shine Ibn Kasir ya ce a nan wurin hujjoji ne daga Allah Maɗaukaki zai danƙa ma Musa su da mu'ujizoji manya-manya, wanda suke abubuwan suka saba abin da ake gani a zahiri, shine kharqul ada kenan, wanda suke masu ƙayatarwa kuma ababan wanda suke nuna cewa shi ɗin nan wato ainihin zai zama ko ya zama manzo. Kamar misali wato ala misli hadha, ba wani mai irin wannan kwatankwacin irin wannan abin sai Allah. Nabi Musa Allah yana so ya nuna mai abin da za a nuna mai ɗin nan fa ba mai shi sai wa? Sai Allah. Wa annahu la ya'ti bihi illa nabiyyun mursalun. Sannan ba mai zuwa da wannan ababan sai manzo wanda yake aka aiko shi da saƙo, mursalin kenan ko? Ita ce mu'jiza, kamar yadda ne mana bayani a baya, ita mu'jiza ita ce abin da ake ba manzo yayi ƙalubale da ita, ya tahaddi, ya ce na yi kuma ku yi. Wannan shine aka ce mai wa ma tilka biyaminika ya Musa. A wannan malaman tafsiri suka ce ba wai a nan qala ba'dul mufassirin innama qala lahu zalika ala sabilil inas ne lahu. Eh, ɗebe masa kewa za a yi, ba wai a'a tambaya ce na abin da ba a sani ba. Ai Allah ya san abin da ke hannunsa ko? A wata fassara aka ce wa innama qala lahu zalika ala wajhi taqrir, tabbatarwa ne, so ake shi da kanshi ya amsa menene a hannunka? Sanda. Ba ya amsa ba, saboda abin da zai biyo bayan hakan kada a ce ah to ko da ma ba sandar bace ne. Yasa menene a hannunka shi da kanshi ya ce sanda ce ko? Kuna ganewa? Kaga ya zama takariri kenan. Amma hadhihi allati fi yaminika asaka allati ta'rifaha, wannan abin da ke hannun nan naka na dama sanda ce da ka sani, ita ce dai ko? To saboda haka kaga a nan ya ansa sai ce fasatara ma nasna'u biha al'an. Yanzu da sannu zaka ga yadda za mu mai da ita. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa, istifhamu taqririn. Qala hiya asaya. Ya tabbatar da kanshi ya ce ai sanda ce, atawakkau alaiha, nakan dogara da ita, wato atamidu alaiha kenan fi halil mashi, na tafiya. Kun san sanda ko? Tana ayyuka da yawa. Iyayen mu da za su tafiya da sanda, idan suka tarar da wani abu na cutarwa su buge shi. Kuma sanda tana ƙara ƙarfi ko? Wani bayan ka tsaya ka wurin tsaya sai ka ɗaga ƙafa ka ɗora a kai ka huta. Na biyun ka sa ta ka faɗa ta ƙara maka ƙarfi. Eh, sanda ba ƙaramin abin ne. Ibnu, kamar yadda na gaya muku, Imam Qurtubi ya ta kawo fa'idojinta, sanda fa'idojinta ya ta faɗi inda banda waɗannan da aka faɗi a cikin aya ɗin. Waɗannan fa'idoji har sai da ya kai daga cikin fa'idan ta ma duka zaka daki matarka da ita, kuma ya kafa hujja da dalili. Sha'a ba mata ta zo wurin manzo ba tana neman shawarar shi.
Masu neman ta na aure guda biyu, ɗaya Abu Jaham, ko? Ko ba shi ba ne? Shi ne wanda yake kullum me baya aje sandarsa. Aka ce me rashin ajewar? Aka ce duka. Ɗayan shi kuma Sa'alub shine Muawiya, ba shi da abincin yau da na gobe. Nabi ya ce duk ƙyale suke auri Usama. Ashe in aka zo neman shawarar ka, to lallai ka ba da shawara ta gari. Kun fahimta? To Ibn Imam al-Qurtubi sai ya kafa hujja da wannan hadisin. Ya ce kaga daga cikin amfanin sanda ka daki matarka wani lokacin. To amma dai kun san hadisi ko? Da annabi ya ce za a dake ta, kar a yi dukan da za a fasa mata jiki, kar a daki fuska, kar a ba wannan dukan da shi ake a dake ta da abin da ba zai cutar ba. Wancan fahimta ce ta shi cikin abin da ya kawo. Ya ce sanda ta ce mene ayyukan da nake da ita, shine ya faɗa, ya ce bayan dogaro da nake da ita, sannan kuma ina kaɗo ma dabbobi na abinci, sannan da wasu abubuwan na amfaninta daban da nakan yi, suna nan da yawa da malamai suka faɗa, wanda kamar yadda na faɗa mana ko? A cikin wannan malamai sun ta bayani, suka ce Annabi Musa alaihi salam a abin da aka tambaye shi me sanda kawai, me a hannunka, me amsar? Ya ce sanda kawai, ba shi kina ya ba da amsa ba, amma sai ya ci gaba da bayani, atawakkau alaiha wa hushu biha ala ganami wali ya fiya ma. Me ka wannan ƙarin bayani? Malamai suka ce daɗin magana da yake ji da Ubangiji. Kuma ya halatta dama ma tambaya wani lokacin ka ƙara bayani ko? Annabi ma yana wannan. Da aka tambaye shi ruwan teku ya yake, ya ce duhurun ko ma'uhu, sai ya ƙara walhillu, kaga ƙara bayani ko? Ba nan ba tambaye wannan ba. To shi ma nan jin daɗin magana da Ubangiji ya ji daɗi, sai ta ƙara bayani, sai ta ƙara sharhi, ba iya abin da aka tambaye shi ba ko? To daga nan shine a wata ayar can cikin suratul Ali Imrana, cewa lamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh qala rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani. Baya ko a cikin Araf, wacce ne faɗi da? Oh, Araf ce, cikin Araf ne ko? To kaga lokacin bayan ya ji daɗin zance da Ubangiji, to kuma sai ya ce ya Ubangiji, ina so in ganka. Qala rabbi arini anzur ilayka, ka nuna man in ganka ya Ubangiji. Qala lan tarani, a'a ba za ka ganni ba a nan duniya dai, walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Eh, amma tunda ka nema to ka kalli wannan dutsen. Ba yana wurin ganawa da ubangijinsa ba, ya daɗin magana yana ji, sai Allah ya ce to dubi wancan, kalli wancan dutsen, idan ya tabbata a gurinsa fa sawfa tarani, da sannu zaka gani. Walamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka, yayin da Allah haskensa ya ɗan bayyana kaɗan ga wannan dutsen, sai wannan dutse ya zama ragargazaje kwaran kwatsamamme. Wa kharra Musa sa'iqa, shi kuma Musa can ya faɗi waje ɗaya sumamme. Dutse ya famfatse, Musa alaihi salam shi kuma ya faɗi sumamme. Kuna ganewa? Falamma afaqa, yayin da Musa alaihi salam ya farka, qala subhanaka tubtu ilaika, sai subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka. Kaga kamar yayi mai kenan, kamar yayi laifi, ya tambayi abin da ba zai yiwu ba. Shi yasa ake so cikin roƙo ka roƙi abin da zai yi, kar ka roƙi abin da ba zai yiwu ba. Kun gane da kyau, babu ladabi cikin wannan. To wannan ya ce ya Ubangiji na tuba zuwa gare ka, wa ana awwalul mu'minin, ne farkon masu miƙa wuya. Shikenan wannan yake nuna mana cewa a nan duniya ba wanda zai ce ya ga Allah. Muna ganewa da kyau. Eh, ko manzo sallallahu alaihi wasallam da ya je karɓo sallah ya gana da Ubangiji, shi ma bai ce ya gan shi ba ƙarara, a'a ya gan shi bayan hijabi. Haka nan shi ma Musa alaihi salam. Amma gobe kiyama muminai za su ga Allah subhanahu ta'ala ƙarara da nasi na Alƙur'ani, faɗin Allah wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu fuskoki a wannan ranar wato suna cikin dausayi, da ka gansu fuskokin alamar ni'ima kenan. Sannan kuma zuwa ga ubangijinsu za su gan shi gobe kiyama, aka ce kaman kallon wata daren 15. Haka ba wani da zai kare mu wani.
Wannan kenan. Sai kuma su kafirai za a sha makance su daga ganin Ubangiji, saboda ganin Ubangiji wata ni'ima ce da tafi ni'ima aljanna. Ko ba haka aka ce ba? Za a shiga aljanna sannan da me? Eh, akwai ziyada. Ziyada shine aka ce shine ganin Ubangiji, inda Allah ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. So kan kafirai a ranar nan shamakakku ne, za a shamakance su, ba za su ga Ubangiji ba. Mumine za su gani. Allah ka samu cikin muminai, Allah ka samu cikin wanda za su shiga aljanna kuma za su ga ubangijinsu. An dai nuna lokaci kuma gashi ba mu ƙarasa sharhin ayar ba, amma dai abin da yake fa alƙaha ko sai mu tashi nan gobe insha Allah muna da rai da kwana da lafiya, sai mu fara da kafa alƙaha ya bi umarni kenan ko? Eh, dan ƙarin sharhi abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tare a lada, zan ya kuskure kuma Allah ya gafarta man, Allah ya ba mu ladan abin da muke yi. Wannan Qur'ani kullum addu'a muke, Allah ya ba mu ikon ƙara riƙe shi da karanta shi da aiki da shi, domin shi ne tsiranmu, shi ne nasararmu. Duk hayaniyar da ake ta hayaniyar duniyar nan, ta gida da ta waje, ta ina ce da ta ina, wallahi mu dawo mu ta kanmu. Sai dai ka riƙe Qur'ani, ka riƙe sunna, ka riƙe, kar ka cuci al'umma, kar ka cuci kowa. Sannan kuma mu yi abin da za mu iya yi, wanda in ba mu yi ba muna da laifi, shine mu haɗa kanmu. Ga mu ma ƙasarmu muna fama da namu tashin hankalin, in mu arewa muna fama da halin da muke ciki, manyan mu su haɗa kai na siyasa, na malamanmu, na sarakunanmu, a haɗa kai a fuskanci ƙalubalen da muke fuskanta. Babban abin da ke gabanmu kenan. Allah ka shirya da al'ummanmu, Allah ka ganar da mu gaskiya ka ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma ataita, wa qina wasrif anna sharra ma qadaita, innaka taqdi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, la malja'a wa la manja minka illa ilayka, lakal hamdu ala ma qadaita wa lakal shukru ala ma ataita, نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.